Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu yi magana akan wata cuta ta ƙwaƙwalwa da ake kira da suna schizophrenia. Schizophrenia shine ciwo mafi tsanani daga cikin cututtukan ƙwaƙwalwa, wanda a Hausance za ka iya ce masa kamar hauka tuburan, duk da cewa ba a son yawan amfani da kalman, amma dai shine abin da za a fi fahimta. Ciwo ne wanda yakan janyo ɗan adam tunaninsa ya lalace kwata-kwata, ya zama ba ya iya yin tunanin abin da yake daidai. Sannan yanayin yadda yake tsinkayar abubuwa, wato perception ɗinsa, shi ma ya zamanto ya taɓarɓare ta yadda zai iya aikata kowane irin abu. Haka kuma behavior sa ita ma tana zama affected, wato abin da zai riƙa yi a aikace. Ciwo ne mai matuƙar munin gaske wanda kusan za mu iya cewa mafi yawan mutanen da ake gani a kan hanya, wayanda da wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi ya san cewa waɗannan sun haukace, kusan mafiya yawansu schizophrenia ce take damunsu. Schizophrenia, kamar yadda na faɗa, ciwo ne wanda yana da munin gaske, amma kuma ba kowane mara lafiya ne yakan kai shi ga a irin wannan tuburan ɗin ba. Wani idan an samu kulawar da ta dace tun a lokacin da ciwon ya fara nuna alamunsa, yana iya tsaya masa da alamomi 'yan kaɗan kamar irin gane-gane haka, ya riƙa ganin abubuwan da babu su a zahiri ko kuma ya riƙa jin abubuwan da babu su, yana iya tsaya masa a haka. Amma wani yana iya kai shi ga ƙololuwar munin ciwon, kamar wani abu da na taɓa gani da ake cewa self cannibalism. Kaga mutum yana yunƙurin sai ya ci naman jikinsa ma da kanshi, yana ihu, yana hankoro, kuna danne shi, kuna ƙoƙarin yi masa allura, amma ko ya samu dama sai ya yagi naman jikinsa. So wannan shine mafi muni na schizophrenia, wanda kuma abu ne wanda yakan faru. So kamar yadda na faɗa, shi wannan ciwon ciwo ne wanda ana iya ɗan ganin alamarsa. Ana iya ganin alamarsa amma ba tun lokacin haihuwa ba. Mafi yawa ana ganin alamarsa daga lokacin da mutum ya kai shekaru 10 sha wani abu, wato late teens zuwa early twenties. Sannan ya fi yawa ga maza sama da mata. Wannan abubuwan da ake fara gani su ake kira da prodromal symptoms, wanda a mafi yawan lokaci kuma mutane ba su fiya mai da hankali a kansu ba sai abu ya ta'azzara. Abin da ake fara gani shine rashin bacci. Sai mutum kawai an saba yana iya kwanciya lokaci kaza ya tashi lokaci kaza, sai bacci ya riƙa bashi wahala. Ya kwanta a yi a yi bacci ya sami, ya zamanto baccin ya ƙi ya yiwu, ko kuma sai can dare sannan zai yi baccin. Wannan yana daga cikin alaman da ake fara gani. Abu na biyu kuma canji daga cikin ɗabi'unsa, wanda aka saba ganin shi yana shiga cikin jama'a, lokaci ɗaya kawai sai a ga ya janye, ya daina shiga cikin jama'a, ya koma cikin ɗaki shi shi kaɗai. Shi ma yana daga cikin prodromal symptoms. Sannan canji a yanayin ƙoƙarinsa na makaranta. Yaron da ya saba zuwa na ɗaya ko na biyu ko na uku, lokaci ɗaya kawai a ga ya dawo zuwa na 10 sha wani abu. Shi ma wannan yana cikin abin da ake kira da prodromal symptoms. Idan aka gansu, musamman ga waɗanda suke da high tendency na kamuwa da ciwon, wanda zan yi magana akan su suke da high tendency na kamuwa da ciwon. Abu na gaba shine me yake janyo shi wannan ciwo na schizophrenia, wanda shine tambaya mafi muhimmanci, da kuma ya za a yi mu kare kanmu daga kamuwa da shi. Me yake janyo wannan ciwo? Kai tsaye babu wani takamaiman cikakken bayani na kimiyya da yake tabbatar da cewa ga abin da ke janyo ciwon hauka ma generally ga baki ɗayansu. To schizophrenia yana daga cikin ciwukan da ake cewa the exact cause is idiopathic. Wannan kuma yana buɗe damar bincike ne, duk wanda ke da dama ya yi bincike ya kawo ga dalilin da yake janyo shi. Kai tsaye har yanzu ƙofa a buɗe take. Amma akwai abubuwan da binciken ilimi ya tabbatar da cewa suna da alaƙa da kamuwa da ciwon. Abu na farko kuma mafi muhimmanci shine abin da ake cewa genetic ko hereditary, wato gado. Ciwo ne wanda yana yin yawo gaskiya a cikin dangi. Idan a cikin dangin miji ko a cikin dangin mata akwai wanda ke da irin ciwon, to akwai kyakkyawan zaton a cikin 'ya'yansu ko a cikin jikokinsu za su iya samu, musamman idan abin ya haɗan masa kuma da abu na gaba da za mu faɗa, wato socio-economic factors. Wanda yake da genetic tendency na irin wannan ciwon, to sai kuma aka yi rashin sa'a socially ko economically yana da problem, to tendency na kamuwan ciwon yana ƙaruwa sosai. Abubuwan da muke nufi shine irin su kaman talauci, ga genetic tendency ga kuma rashin kuɗi. Talauci ya yi wa mutum katutu, so yana ƙara predisposing ɗinsa ga kamuwa da ciwon. Abu na gaba rashin aikin yi, wanda da rashin aikin yi da talauci suna da alaƙa, musamman rashin aikin yi wanda ya ɗauki lokaci da yawa. Mutum ya gama makaranta tsawon shekaru da yawa, duk sa'anninsa sun fara aiki, amma shi har yanzu baya aiki. Wannan yana ƙara exposing mutum ya iya samuwa da ciwon. Abu na gaba shine rasa wani wanda kake so sosai, misali ko saurayi ko budurwa ko uwa ko uba, wanda dai ka sa soyayyar shi a ranka da yawa. So idan ka rasa shi lokaci guda, Yakan iya janyo mutum ya kamu da wannan ciwon. Sai abu na gaba kamar karayar arziki, wanda ya saba da kuɗi, ya saba da kashe kuɗi da walwala da sauransu, lokaci ɗaya sai wata asara wacce ta janyo masa rasa duk wannan abubuwan da ya mallaka, shi ma yana iya janyo masa ya samu da ciwon, musamman idan dama yana da genetic tendency kamar yadda nake ta maimaitawa da sauran abubuwa da yawa. Sai kuma irin su a shaye-shaye. Shaye-shaye na daga cikin abubuwan da duk wanda yake da tendency na schizophrenia, idan ya sa kanshi a cikin shaye-shaye, shi ma yana janyo masa da wurwuri ya samu wannan ciwon. Musamman kuma kayayyakin shaye-shayen, abin da suka ce ya fi kowanne shine cannabis, wato wiwi. In mutum yana ta'ammali da wiwi da sauran abubuwa, suna iya janyo masa ya samu wannan ciwon, musamman idan yana da genetic tendency. Sai abu na gaba shine incidence, adadin mutanen da suke da shi a duniya gaba ɗaya. Akwai mutum miliyan 34, wanda mutum ɗaya cikin mutum 300 kenan suna kamuwa da wannan ciwon a duniya gabaki ɗaya. Sannan idan aka samu wannan ciwon, duk cikin mutum uku idan suka je asibiti, mutum ɗaya daga cikin uku akwai kyakkyawan zaton zai samu warkewa fully, ba zai ƙara kamuwa da ciwon ba idan aka ɗora shi akan magani. Amma mutum biyu daga cikin ukun nan so kuma koda suna shan maganin, to akwai abin da ake cewa remission and relapse. Remission shine akwai lokacin da mutum zai ɗauki lokaci da yawa kwata-kwata ba ciwon, sai kuma lokaci da a samu relapse, shine sai ciwon kuma ya dawo masa. A zo koda yana kan maganin, koda an yi da abin da ya kamata, sai kuma an sake ɗaukan wani mataki da ya dace a kansa kafin a sake shawo kan abin, wanda shine yasa na ce ciwo ne mai matuƙar wahalar gaske. Bayan haka kuma a yanayin incidence ɗinsa, maza sun fi mata kamuwa da shi. Sannan kamar yadda na faɗa a baya, su maza suna kamuwa da ciwon daga lokacin da suka kai shekara 10, daga 17, 18, 19. Su kuma mata sai sun haura 20 mafi yawa alamun cutan yake nunawa. Sannan duk lokacin da aka ga wannan ciwon, abu mafi muhimmanci shine a je asibiti. Idan yau ciwon ya kamu aka je asibiti yau, to yiwuwar samun sauƙi yana da yawan gaske akan an bar ciwon ya kai wata ɗaya. In ya haura wata ɗaya ya kai wata 2, tendency ya ƙara raguwa na samun sauƙi. Wanda ya shekara ɗaya yana cikin ciwon ba a taɓa neman masa magani ba, an ƙara mayar da ciwon, samun sauƙinsa yana da wahala. To wanda kuwa ya kai shekara 20 yana laruran an bar shi a gida ba a taɓa kai shi asibiti ba, to ran da aka kai shi asibiti kuma gaskiya tendency na samun sauƙin sa ma abu ne mai matuƙar wahalar gaske, saboda a ciwo ne wanda ya riga ya cinye tunaninsa, ya cinye abubuwa da yawa wanda suna da matuƙar muhimmanci daga cikin ƙwaƙwalwarsa. Wannan shine a taƙaice akan ciwon schizophrenia. Ciwo ne wanda yana buƙatar awoyi a yi bayani a kansa, amma saboda yanayin a lokaci za mu takaita a nan. Sunana Abubakar Ahmad Abdullahi daga Federal Neuropsychiatric Hospital da